Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna da wani muhimmin labari daga fadar shugaban ƙasa, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni na musamman ga hukumomin tsaro domin ƙara ƙaimi wajen yaƙar laifukan yanar gizo, wato cyber crime, da kuma satar motoci a duniya baki ɗaya. Shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su ƙara tsaurara matakan yaƙi da laifukan da ke da nasaba da yanar gizo, musamman yadda aka samu ƙaruwar wannan laifi a Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya. An bayyana cewa wannan matakin na daga cikin shirin gwamnatin Tinubu na daƙile ayyukan Aisha, ciki har da satar motoci da ake gudanarwa ta hanyar tsallakewa ƙasashen waje. Hukumar tsaron ƙasa za ta haɗa gwiwa da sauran hukumomi na duniya don ganin an murƙushe waɗannan miyagun. Hukumar tsaron ƙasa za ta haɗa gwiwa da sauran hukumomi na duniya don ganin an murƙushe waɗannan miyagun laifuka. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa Najeriya ba za ta zama mafakar duk wani wanda ke amfani da ƙasar wajen aikata laifuka ba, ciki har da masu ɓoye dukiyoyin haram daga ƙasashen ƙetare. A ƙarshe, shugaba Tinubu ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kawo ƙarshen duk wani laifi da ya shafi fasahar zamani da satar motocin ƙasa da ƙasa. Yana mai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za su ga sauyin tsaro mai kyau. To, kuma dai kenan, ku kasance tare da mu domin samun cikakken bayani akan irin wannan labari mai muhimmanci a shafin mun labaranmu na yau da kullum. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don ci gaba da samun sabbin labarai. Mun gode.